Bukatu kai ni wallahi tallahi da ina cikin matsalar haya.
Wanne irin jin daɗi kake nuna?
Ba malam, ai ba bai da misaluwa wannan jin daɗin. Mun gode, mun yi godiya, muna kuma da Allah gafarta iyayenmu gaba ɗaya. Allah ya sa a wanye lafiya. Dukkan mai kawo mai neman wannan gwamnati ta rushe, Allah rusar da shi.
Farin ciki na da yanzu zan sami wannan biyan buƙata nawa, in je iyalai na in biya musu buƙata, kuma wanda zan baya wasu abubuwa ya yara na in ba su, kuma ɗan yi ɗan gun da zan zauna a ci gaba da noma na kuma.
Zama cikakken ɗan fansho tare da karɓar garatuti na daga cikin ƙalubalen da ma'aikata a Najeriya ke fuskanta. Wasu ma'aikatan da suka fara aiki da wuri sukan kwashe shekaru 35 suna aikin gwamnati, sun cinye ƙuruciyarsu yayin da girma ya cin musu, wataƙila sun tara iyali kuma da yawansu ba su da muhallin zama. Na daga cikin hikimar bawa ma'aikata fansho da garatuti domin samun na cefane dukkan ƙarshen wata, tare da karɓar garatuti domin yin sana'a ko siyan gida ko kuma aiwatar da wasu manyan muhimman buƙatu yayin da suka kammala aiki. Sai dai da yawa gwamnatoci kan yi halin ko in kula da hakkin 'yan fansho. Wasu ma daga cikin ma'aikatan gwamnati ko masu riƙe da madafan iko na gwamnati kan yi amfani da wannan damar domin karɓar kuɗin 'yan fansho ɗin da niyyar za a ba su garatuti ko kuma da niyyar za a yi musu hanya a ba su garatutinsu, wanda wasu akan karɓar na goro, wani akan karɓi 1/3, wani kuma aka karɓar 1/4, duk don a yi masa hanya a bashi wannan garatuti nasa, duk da cewa hakkinsu ne. A nan jihar Kano ma wasu sun kwashe shekaru sama da 10 ba tare da biyan su hakkinsu ba, wanda hakan ya sanadiyar jefa wasu cikin wani hali. Yana daga cikin alkawarin da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi yayin da yake yaƙin neman zaɓe na biyan 'yan fansho hakkinsu tare da biyan su garatuti. A yau ne 2 ga watan Disamba shekarar 2023 yake kaddamar da biyan 'yan fanshon garatutinsu wanda suka kai kimanin 5,000, jimillar kuɗin da za a ba su naira biliyan 6. Da muke tattaunawa da 'yan fanshon sun bayyana mana cewa. Wanne irin jin daɗi kake nuna?
Ba malam, ai ba bai da misaluwa wannan jin daɗin. Mun gode, mun yi godiya, muna kuma da Allah gafarta iyayenmu gaba ɗaya. Allah ya sa a wanye lafiya. Dukkan mai kawo mai neman wannan gwamnati ta rushe, Allah rusar da shi.
Akwai hanyoyin da ka bi na sanayya ko na kuɗi don ka kasance ɗaya daga ciki?
Gaskiya babu.
Wanda sako kake da shi ga mai girma gwamna?
Allah Ubangiji ya zama gwamnati, Allah ya tsare mana ita wannan gwamnati, Allah ya kare Abba, Ubangiji Allah ya ƙara mai ɗaukaka, Allah Ubangiji ya sa shekara 8 mana yi.
Ko wasu 'yan bukatu da aka shirya idan kuɗin sun faɗo za a yi?
To ni da ma na sa yara guda biyu rana, to hana ɗaga gona zan sai aka ce za na sa ran za a biya wannan, ina na ma basa.
An ɗaga.
A tun daga kuɗi na sa ran na fasa sai da gonar. Ga su tun Allah kawai sai mun yara aure da su.
Insha Allah za mu kula da marayunmu.
Kuna da marayu?
Eh, ana da marayu yara maza da mata. Kuma muna godiya a mai girma gwamna wannan tallafi da ya tallafa wa al'umma, wanda ya tallafa marayu shekara da shekaru, shekara 8 ba a yi ci gaba ba, sai yanzu lokacin sa Allah ya kawo mana wannan ci gaban. Muna farin ciki kullum, kuma addu'a ba dare ba rana muna masa a wannan kujerar tasa. Sa hasbunallahu muna ta karantawa dan Allah ya bashi nasara ya da masa da mulkin sa akan hannunsa.
Ina daga cikin waɗanda da za a biya in Allah ya yarda, insha Allah ta'ala. Kuma muna godiya da wannan rana da Allah ya kawo mu, kuma muna godiya ga wannan bawan Allah gwamnan nan Abba Kabiru Yusuf. Allah masa albarka, Allah tsare mana shi duniya da lahira, Allah ka taimake shi, Allah ya kare mana shi. Allah Ubangiji dukkan abin da yake gaba da muke jin fargaba, Allah kai mana maganinsa.
Nawa ka kashe kafin sunan ka ya kasance?
Gaskiya baya dai ni ban yadda na ba da kuɗi na ba, magana ta gaskiya. So dan an bayar ma abin bai wa yake ba.
A wannan gwamnatin?
Ni ban ba da koko ba.
Kawai sanarwa?
Sanarwa na ji.
Wanne irin farin ciki kake kasancewa ka ɗaya daga
Farin ciki na da yanzu zan sami wannan biyan buƙata nawa, in je iyalai na in biya musu buƙata, kuma wanda zan baya wasu abubuwa ya yara na in ba su, kuma ɗan yi ɗan gun da zan zauna a ci gaba da noma na kuma.
A wanne irin ɗan kuɗi ko na goro kuka haɗa gwamna don ya biya ku wannan?
Subhanallahi, ai wannan ba karɓar cin hanci, ba karɓar cin hanci, kuma yana faɗa ma kar a ci hanci, yana mana gargaɗi mu ma kan mu bayar, kada wani kuma ya ce zai bamu. Yace kuma duk wanda ya bayar shi mana cin fushin Allah. Rabbul alamin alƙara mai lafiya, Allah kuma Ya ba shi iko daɗa jajircewa akan talakawa.
Yanzu Hajiya, watakila in kuɗin nan sun duro kika ji ƙararrawarsa, akwai wasu 'yan buƙatu.
Bukatu kai, ni wallahi tallahi da ina cikin matsalar haya. Matar gidanmu da muke haya, idan za ta in kuɗin kai kusa karewa, sai ta kama zage-zage da harbin iska. Na ce ni kuɗin nan in aka ba mu tsaba ma ni zan har na je na samu gida ɗaki biyu shike da falo.
Da yake jawabi, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi kira ga 'yan fansho wanda za su karɓi garatutinsu a wannan rana da su adana shi, su kama sana'o'i domin dogaro da kai, su yi amfani da shi ta hanyar da ya dace. Haka zalika gwamnan ya nuna takaicinsa da yadda gwamnatin baya ta yi watsi da hakkin ma'aikatan, wanda gwamnan ya bayyana cewa ko da fa an biya ma'aikatan gwamnati kuɗinsu, ba fa alfarma aka yi musu ba, domin hakkinsu ne. Kuma gwamnan ya tabbatar da cewa wannan rana da ya biya 'yan fansho sama da mutum 5,000 kuɗinsu yana daga cikin ranar da yake alfahari da ita, domin ya bayyana cewa ya cika alkawarin da ya ɗauka na tun a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Kuma gwamnan ya ƙara da cewa wayannan kaso na farko ne, duk wanda suka biyo bayansu har sai an kwashe an ce babu wani ɗan fansho guda ɗaya a jihar Kano da yake bin gwamnati kuɗi. Ta mai kallo da sauraro, duka-duka ƙarshen rahoton kenan. Suleiman Dauda Salisu da ya ɗauki hoto, Hamis Mai Kima ya tace hoto, ni Amir Abdullahi Kima Darmanawa da na gabatar nake cewa wasalamu alaikum.